Wa'yancan ba. Kai abin da yake da girma a wajenka sun ce ba shi da girma. Shine wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqi. An ji wannan? Na biyu, yukhrijuna rasula, sun fitar da manzon Allah. Kowa ya san girman manzon Allah a zuciyarsa. Ashe kenan akwai ƙaryar mutane, mutum ya fito yana da'awar san manzon Allah, amma kuma yana kuma son waɗanda suke ƙin manzon Allah. Wannan haka ba zai yiwu ba. In ma ya kasance sai dai ɗaya kore ɗaya. In dai akwai son manzon Allah ta gaskiya, to akwai kin wanda ba, akwai rashin son wanda baya son manzon Allah. Ba za ka ɗaure gindi ga wanda baya son manzon Allah ba. Shi ce yukhrijun, domin ko me yasa annabi ya faɗa yukhrijun, Allah ya faɗa yukhrijun rasula wa iyyakum, da ku kanku. Daga cikin ayoyi Allah ya faɗa da kuce wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Ashe kenan wanda ma yayi rukuni zuwa azzalimai shi ma ya zama wa azzalimi da nasin alqur'ani. Kuma Allah yana nuna kan cewa rukuni nan Allah bai da shi ba, ko da akwai alaƙa tsakaninku da wanda yake azzalimi ne. La tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba za ka samu mutane mutuka sun yi imani da Allah da ranar lahira, suna nuna soyayyarsu da ƙaunarsu da jibanta al'amarinsu akan wanda yake Allah ya saba wa Allah, ya ƙi manzan Allah, ya saba manzan Allah, ko da kuwa sun kasance iyayensu ne ko ‘ya'yansu ne ko ‘yan uwansu ne ko danginsu ne. Ayoyin alkur'ani irin waɗannan idan mutum za mu ta kawo su sai ya gama lokaci mai tsayi. Amma daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Ahmad ya rawaito daga Bara'u ibn Azib, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awsaqu ural iman al-hubb fillah wal bughd fillah. Mafi ƙarfin igiya ta imani shine a yi so dan Allah a kuma yi ƙi dan Allah. Wani hadisi na Abu Dawud wanda ya rawaito daga Abu Dharr Ghifari mai kama da wannan, shi ce afdalul a'mal al-hubb fillah wal bughd fillah. Mafi falalar ayyuka shine so saboda Allah da kuma ƙi saboda Allah. Imam Tabarani ya rawaito hadisi da sanadi mai kyau daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, inda ya rawaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum la yuhibbu rajulun qauman illa hushira ma'ahu. Ba wanda zai so wasu mutane face sai an tashi shi da wayannan mutane. Waɗannan abubuwan da suke bayar da tsoro wajen rukuni, karkata da ɗaura gindi da goyon baya ga waɗanda suke wato ba mutanen kirki ba, ga waɗanda suke sun fanɗare wa Allah, sun fanɗare wa manzon Allah. Hadisai da dama wanda suka zo akan irin wannan. Daga cikin asar na bayan Allah, Sayyidina Umar, wata rana an ce da shi wani mutum ne wanda yake yana da kiyaye abubuwa ga kuma iya rubutu daga mutanen Hiyara, ba musulmi ba ne ba. Sai aka ce na Umar, ai ya kamata kiyaye kwakwalwar wannan yaron da kuma inda yake iya rubutu, ya kamata ka riƙe shi mana ya zama mai maka rubutu, ya je in ya kiyaye abu zai rubuta maka. Sai ce kad ittakhastu idan bitanatan min dunil mu'minin. Shi ai haka na riƙe shi kenan bitanatan min dunil mu'min. Allah kuma ya hana wannan. Kuma to waɗannan daga cikin ayoyi da dama wanda ba za su da hadisan manzon Allah masu matuƙar yawa da suke nuna, suke jan hankalinmu akan rashin dacewa haka. Saboda lokaci bari ne sauri na faɗi wato wasu alamomi, wasu surori da suke nuna cewa wanda ya yi wannan to lalle ya yi maili, ya yi rukuni zuwa azzalimai. Daga cikin wannan shine mutum ya yi biyayya ga kafirai a cikin shari'o'i, wajen.
Halattawa ko haramtawa, da kuma bayyana wato mutum ya cewa dole sai an dace musu zuwa ga wannan. Wannan na ɗaya daga cikin hatsarin da muke ciki, musamman a wannan zamani na yanzu. Kamar abin nan, Majalisar Ɗinkin Duniya tana kawo abubuwa da ke tafiya a kai. In ta kawo abubuwa waɗanda ba saba addinin mu ba, babu komai. Amma su kawo abin da yake ya saba wa Allah, ya saba dokan manzon Allah, amma kuma ka samu wasu musulmai su dage sai an yi biyayya akan irin wannan dokoki. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan yana ɗaya daga cikin rukuni zuwa waɗanda suke zalamu anfusahum, sai an karkata zuwa gare su. Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu. Daga cikin wannan kuma yin tashabbuhi da irinsu, wato tashabbuhi ma'ana mutum ya dinga yin wasu al'adu waɗanda su suke da irin wannan al'adun, ko ya dinga yin shiga wanda su kaɗai suke irin wannan shiga ɗin. Abin da ke nufi a shiga a nan, akwai ahalin addinai wanda mutum yana yin wannan shigar, ka san ahalin wannan addini ne, ko yana yin wannan shigar, ka san ahalin wannan ne. To wannan ma yana ɗaya daga cikin karkata zuwa gare su. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin Muslim ne, ya ga Abdullahi ibn Amr ibn As cewa da wani tufafi haka, mu'asfarai ne, tufafi ne haka ya sa shi. Manzo Allah ce da shi, inna hadhihi thiyabul kuffar fala talbasha. Ce waɗannan ai tufafin kafirai ne, ka daina sa su, ka daina sa su, ka daina sa su. Annabi ya hana shi, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin rukuni zuwa gare su. Ina daga cikin karkata zuwa waɗanda suka zalunci kansu, musamman kafirai, shine yin tarayya a cikin bukukuwansu. Yin tarayya cikin bukukuwansu, wanda wannan ma yana daga cikin hatsarin da ake fama da shi yanzu. Kaga wai mutum wai a ranar abin da Kirsimeti ko shi ma wai yana farin ciki da irin wannan rana. Ta yaya za ka yi farin ciki da rana wadda ke ba daidai ba ne ba? Aƙidarsu na wannan ranar ba ta kai aƙidar da mutanen Madina suke yi ba na ranar idinsu. Amma da manzon Allah ya ga mutanen Madina suna yin wani irin wasanni, suka ce kamar wata ranar idi ya zo musu, suka ce ai wannan ranar idi ce da muke Rasulullahi. Sai ce a'a, ai Allah ya canja muku da wasu ranaku, kan cewa a idil fitr da idil adha. Annabi ya hana wannan bukukuwa na wannan idi. To ina kuma idin waɗanda suke idi ne suna yin su a matsayin cewa wai Allah uku ne, a matsayin cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Abin da ya fi wannan ban mamaki shine wanda za ga wasu suna itikadin su musulmi ne, amma wai suke zuwa coci a wannan suna itikadin su musulmi ne, kuma suna itikadin ma wasu mabiya ahalin gidan manzan Allah ne. To ina magana bin ahalin gidan manzan Allah bayan manzan Allah ya hana? Littafin da manzan Allah ya zo da shi ya hana, manzan Allah ya hana. Da ɗai ba za ka taɓa samun wani daga cikin Ahlul Bait ba, wala Hasan wala Husain wala Ja'far Sadiq daga cikin su, yau a ce ya shiga coci ana cewa Allah uku ne, yana tsayawa yana cewa wani abu nan. A ɗauko kuros wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kara ya gani ya yi kamar kuros sai ya ɓata shi. Amma kai ka zo coci, ka zo kana sa kuros, ka zo coci ana yin waƙe na cewa Allah yana da ɗa a gabanka, ka kawo gurinka wajen kana mai nuna yadda da wannan abin da aka yi. Wannan me yake nunawa? Kan cewa wannan, kan cewa kai da gani ka san cewa wannan cikin biyu ɗaya ne. Lalle yana tare da waɗannan, yana tare da waɗannan. Wanda daga cikin ma muka a ce wallazina la yashhaduna zura, waɗanda ba sa halartar azzur, barna da ciki shine halartar irin wannan ayadul mushriki. Yana ɗaya daga cikin surori na karkata zuwa waɗanda suka zalunci kan nan nasu. Abin da yake faruwa yanzu shine ma'ana wai wahdatul adiyan. Wai yanzu daga cikin abin da ake so, ana so wai a dunkule addinai, wai addinai da addinin Yahudanci da addinin Kiristanci da addinin A musulunci wai ga baki ɗaya za a dunkule wannan a zauna lafiya a duniya, ko mana kowa ya zama arni, a zama ɗaya. Kuma wannan abun mamaki, ana nan ana ta aiki sosai akan wannan, kuma da musulmai ake nema suke yin ayi aiki da su akan wannan wahdatul adiyan. Me wahdatul adiyan? Shine dukkan wani saɓani da yake tsakanin masu addini su daina. Kai kada ka ƙara cewa da Qur'ani yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, to ka bar wannan, babu wannan. Kai da yake cewa ghayril maghdubi alaihim waladdallina, Yahudu, Yahudawa, duka ba wannan. Duk wani saɓani na aqida ku bari, kuma duk wani abu da yake ganin shi ne zai kawo saɓani ku daina. Wahdatul adiyan. Kuma daga nan kuma sai a baku doka guda ɗaya. Kuma ka san to mu musulmai da za a ce a yi wahdatul adiyan din, amma mu addinin mu za a ɗauko da shi za a yi aiki, shikenan, to za su yi da haka ba, domin walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su yarda da haka ɗin ba. Amma da za a ce mun yarda a zo a yi wahdatul adiyan, amma kamar da annabi ya faɗa mana, Allah ya faɗa mana: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa qul ashhadu bi anna muslimun. Wannan shine ka'ida. Mu musulmai ne, muna da dokokin da Allah ya ba mu, kuma mahaliccinmu ya sauka mana da littafi, ya aiko mana manzo, kuma muka yi imani da shi, kuma muna ganin muna yi imani cewa muna mutuwa akan wani tafarki za mu shiga aljanna. Duk wanda ya saba wannan tafarkin zai shiga wuta. Ba ko zai yiwu ka sani iri-iri ko wutar duniya ɗin nan mutum zo ce kai da Allah zo nan dan shiga wutar nan, in kai ba za ka shiga ba, ko wutar duniya ba za ka shiga ba. Ina kuma ga wutar da ta duniya zafi so ninki 70, kamar da manzon Allah ya faɗa. To wannan shine wahdatul adiyan. Ba zai daga ciki ina dai daga cikin waɗannan, wato wai saboda ko lamarin siyasa ko lamarin tattalin arziki, a ce abin da kafirai suka zo suka ba mu dole mu karkata zuwa gare su. To shi ma wannan yana daga cikin irin abin da yake kawo wato karkata zuwa gare su, saboda in ba mu bi su ba ka abu kaza zai same mu. To Allah ma yi mana bayani a cikin Alkur'ani. Allah sai fata. To waɗannan kuma hali ne na munafikai. Munafikai su suke ba da hujja cewa in baka biya wa arnan nan ba ka shiga uku. Wannan munafici ne da nassin Alkur'ani, da nassin Alkur'ani, ba da ijtihadi na ba ko ijtihadin wani. Allah sai fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, suna gaggawa a cikin muwalatin kafirai. Yaquluna, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron kada wani bala'i same mu. Allah ce fa asa Allahu an ya'ti bil fatahi min amrin an bil fatahi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. To daga cikin irin waɗannan, daga cikin abin da kuma yake kawowa ake rukuni gare su a surori shine neman girma da neman ɗaukaka da neman wani tamakuni da neman wani ƙarfi. Mutum sai ya rukuni zuwa kafirai, wani lokacin ma ya fifita su akan waɗanda yake ba musulmai ba. Shi ne Allah ce alladhina yattakhizuna al-kafirina, shi ma halin munafikai ne. Duk abu duk zaka samu duk karkata da mutum zai yi zuwa azzalimai, za ga hali ne irin na munafikai. Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce ayabtaguna indahum al-izzata to fa innal izzata lillahi jami'a. Kuna neman wai ku samu ɗaukaka, to ɗauka a wajen Allah take. Wani abu da yake da ya ɓata min rai a wannan garin, zan ba da misali guda biyu, amma ba sai na faɗi sunayen mutanen ba, domin manufanmu ba wai mu ci zarafin wani ba, shine manufanmu mu isar da saƙon Allah, abin da zai tseratar da ni, ya tseratar da kai daga fushin Allah ta'ala. Amma muna ba da misalai ne domin shi misali wani lokacin shi yake fito da abu gwari-gwari, ko kuma ce shi yake fito da abu a gane. Misali na farko, a cikin wannan gari namu Kano, akwai wani gari kowa ya san cewa sarauta da muke da ita, masarautunmu masarauti ne na musulunci.
An gina su a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. An gina su ne a tutar Usman bin Fodiyo. Wannan abu da shi ne wasu suka ba da jininsu, wasu suka ba da dukiyarsu don a kafa wannan tuta. Amma wai yau a garin Kano, wai wani hakimi ya zo ya naɗa wani Kirista a matsayin dakaci. A nan garin Kano an yi wannan. Nan garin Tudun Wada. To amma Allah yi wa Sarki Rano, Allah saka masa da alheri. Allah ya ƙara man lafiya. A gana shi zan faɗa kun ko na faɗa ku? Allah ya ƙara man lafiya. Yana samun labari sai ya cire wannan naɗin kuma ya dakatar da wannan hakimi. Abinda zai baka haushi, lokacin da aka sa wannan dagaci Kirista, shi kuma da ya tashi sai ya fara cire masu unguwanni musulmai yana sa kiristoci a wurin da kiristoci 'yan kaɗan ne, musulman ne masu yawa, amma sai ringa cire su yana sa isa masu unguwanni kiristoci. Abu ne na uku da ya biyo baya, sai aka fara ƙwace gonakin wasu mutane musulmai, ana cewa ai asali da mata sarki ce, to yanzu dagaci ya ƙwace, ya ƙwace za a bin nan. Barna ta yawa. Allah, eh? Allah, wannan a cikin garin Kano. To Allah da iko shi wannan sarki, Allah ya saka masa da alheri, Sarkin Rano. Yana jin wannan ya dakatar da naɗi, ya rushe naɗi, ya kuma dakatar da shi hakimi. Amma abin takaici shine har yanzu hakimin nan daga dakatarwa ne. Abin da muke so shine a cire wannan hakimi. Wannan shine abin da ya kamata a yi gaskiyar lamari. Kuma abin haushi, wannan hakimin kuma yana bibiyar wai wasu manya. Kuma abin da shi wannan hakimi ya yi, saboda wani ɗan siyasa ya ɗaure mai gindi, saboda shi ya ba shi umarni ya sa wannan kirista domin ya samu ƙuri'un wannan kirista in zaɓe ya zo. A yabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Kuma wannan rashin wayewa ne. Da a ce akwai wayewa, to ba sai an yi rigima ba. Mutanen wannan ƙaramar hukuma ɗin suna samun labarin, to shi wannan wanda ya sa aka sa wannan hakimin, ƙuri'ar musulmi ɗaya ba zai samu ba. To amma ba mu da wannan wayewa. Bari ba wani abu da zai ba ku mamaki. Yanzu kamar garin Jos. Yanzu garin Jos, wato yawan musulmi ya kai a ce in dai gwamna musulmi ne, to mataimakinsa ya zama, in dai gwamna kirista ne, to mataimakinsa ya zama musulmi. Domin suna da yawa. Idan kuma aka shi zai ba su dama. To amma me zai faru? Da na tambayi wani siriki na ce, me yasa ku ba ku haka? Ga shi domin percentage ɗin musulmi a garin Jos ya fi percentage ɗin kiristoci a Najeriya gabaki ɗaya. Amma me yasa kuka samu wannan? Shi ai akwai, ai suna da wani haɗin kai. Duk wanda ya ɗauki musulmi mataimakinsa ba zai samu ko da ƙuri'a kirista ɗaya ba. To mu me yasa ba mu da wannan? Mu da muna da wannan, ta ya za a ce ka zo ƙaramar hukuma guda kana neman abin nan ɗinsu, a cikinsu musulmai su ne 90 a cikin 100, bai fi kashi 10 ba wanda suke ba musulmai ba, amma ka ɗaure wa'incan gindi, ku 90 ɗin nan kuna ina? Saboda babu wa'ayi na addini. To mu tuna wancan ayar, walau la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ai ko babanka ne ye wannan, ka ci kana zaɓe shi. Ba magana jam'iyya ko siyasa ba. Domin addinin Allah gaba gaba yake da kowa. Sannan wani abu da akwai kuma wani shi ma, wani daga cikin wanda yake da awaya daga cikin manyan ƙasa, kuma na daga cikin ulul amr. Wani lokaci mu 'yan hizba ne suke ban labari. Duk sanda wani ya laifi, in dai aka samu musulmi an kama shi ya yi laifi, to suka ce ana kama shi sun san cewa za su ji wayarsa. In dai an kama wani wanda ba musulmi ba, ka san ita hukumar hizba Duk wanda ya saba doka, musulmi ne ba musulmi ne ba, za su kama shi. To wani ke faɗa mun a cikin ayin Hisba cewa wani ibn sunansa, gashi ana ganin shi wai mai girma ne, amma duk sanda aka kama wanda ba musulmi ba, mun rasa ma inda yake samun labari, sai mu biyo wayarsa. Ishe mun ko satin nan bai ba muka kama wata irin a kabilar Igbo, sun yi abubuwan da bai kamata ba na masha na badala, mun kama su, amma waya yake mana, yaya an sake ta? Suka ce a'a, ai bincike ake yi. Can sai kara bugo waya. To kaga wannan shine irin rukuni, wannan shine rukuni. A wannan saboda lokaci bari na bar magana rukuni a kansu, da je wani abu na gaba wanda shine wato barna ko kuma uquba waɗanda take samuwa sakamakon rukuni zuwa ga waɗanda suka yi allazina zalamu. Wannan ya haɗar da kafirai ne, ko musulmai ne masu yawan masu saban Allah, ko musulmai ne waɗanda suke zaluntar bayin Allah. Abin da yake a waɗannan ukuba ko kuma da ake samu ya kasu kaso biyu. Wata ukubar da sakamakon yana koma ne kan al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Wata ukuba kuma da sakamakon yana koma ne ga wanda shi ya rukuni shi kaɗai. Shi yasa malamai da yawa suke cewa babban abin da ya samu al'ummar musulmai, babu wani abu da ya cuci musulmai a duniya tun a da har yanzu, shine wannan karkata ga waɗanda suke alladina zalamu. Daulolin musulunci sun faɗi saboda karkata ga alladina zalamu. Musulmai ana cin zarafinsu saboda wasu musulman karkata ga alladina zalamu. Duk wata cuta da ake wa musulmai a da da yanzu ta samu sakamako ne saboda karkatar alladina zalamu, saboda rukuni gare su. Yanzu ko guraren da kuka an danne musulmai, ai ba za a danne su ba sai da sakacin musulmai. Yanzu ka je kamar Taraba, musulmai su ne wajen 70 cikin 100, amma ji abin da yake faruwa, har ya kai ya kawo musulmi ba zai gwamna a wajen ba. Kuma da aka yi wani zaɓe na baya, musulmi da wata musulma, a wanda ba musulmi ba da wata musulma, da wani ba musulma ana ganin ita ta ci. Ƙarshe sai da aka yi yadda aka yi aka murɗe abin ba a bata ba. Tsoron haka yanzu, kun samu abin da faru yanzu, duk wata jam'iyya mai ƙarfi sai dai kafiri ya tsaya. Yanzu a Adamawa, abin da kai ta Taraba kai, a Taraba ba, afwan, Taraba. Yanzu a Taraba, wanda ya tsaya a PDP kafiri ne, wanda ya tsaya ma a APC kafiri ne. Yanzu sun daina yadda ma dan kada wani abin ya faru. Kuma duk wannan na kayi imani cewa waɗannan ba za su kawo ƙuri'unsu ba sai da bayan magoya bayan mu'minai. Yanzu ko da ka ɗauko jam'iyyar da ba ta da kowa, wani musulmi ya tsaya, an ban da rukunin nan gaba ɗaya suka samu wannan, wallahi wato magudin ma ba zai yiwu ba. Ai magudi ana yi shi ne an zama kan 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 kan, amma ba zai yiwu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abu wanda yake abin nan. To daga cikin ukuba da take faruwa shine abin da wancan aya ta faɗa, shine fata masakumun na, cewa wanda ya rukuni wuta za ta shafe shi. Daga ciki kuma Allah ya yi hukunci da cewa duk masu karkata zuwa waɗanda suka zalunci kansu, zuwa azzalimai, wannan su ne tantagarin fasikai, da nassin Alkur'ani, ba ijtihadin wani malami ba. Allah ce tara kathiran minhum, da yake su ake na munafikai. Da tana ce duk waɗanda suke rukuni ga waɗanda suke azzalimai, za ka samu duk siffan munafikai ne, munafikan zamanin manzon Allah, to irin su ne yanzu. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Allah ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun.
Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Ishe za ga da yawa daga cikin su suna jibintar al'amuran waɗanda yake sun kafirta. Allah ya ce Allah wadai da abin da hannayensu take aikatawa. Allah ya yi fushi da su kuma za su dawwama a cikin azabar Allah. Allah ce walau kanu, da a ce sun imani da Allah, sun imani da annabi, sun imani da abin da aka sauka wa manzon Allah, wallahi da ba su riƙe su masoya ba. Wallahi sai dai mafiya yawan su fasikai ne. Isa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa la yashtami'u al-iman wa ittikhadhu al-kuffar awliya fil qalb. Abubuwa guda biyu ba su haɗuwa. A ce zuciyar bawa akwai imani ga Allah, akwai jibintan al'amuran kafirai, sai ce ba sa yiwuwa. Dole ɗaya na kore ɗaya. In dai imani ya zo, to zai kore jibintan al'amuran kafirai. Idan kuma jibintan al'amuran kafirai ya zo, to zai kore wancan. Ice kuma wani abin da ya faɗa zahiri ne, domin Allah ce walau kanu yu'minu billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi mattakhazuhum awliya. Daga ciki matsalar da ke faruwa shine akwai gamawa da addini. In dai wasu musulmai za su ringa rukuni ga waɗanda ba musulmai ba, to wannan wata rana za a yi wa addini barna sosai. Barna za a yi wa addini. Kamar abinda barna ba da abin a aikace a tarihance. Ibn al-Alkami rafidi ne, da shi da Nusair al-Tusi, dukkaninsu rafidawa ne, suna itikadin shi'anci, shi'ancin kuma mummuna. Rafidawa ne, amma kuma mutanen Farisa ne, mutanen ƙasar Iran suna da, amma me zai faru? Al-Khalifatul Abbasi a wannan lokacin sai ya sa su ne manyan waziransa, wanda su ne suka yi tuggu, suka haɗa har yanda Hulagu Tatar suka samu galaba akan suka karya daular musulmai, wanda daular musulmai sai da ta shekara 600 tun zamanin manzon Allah da halifofinsa, musulunci yake cida, yake cida. Ita ce empire mafi dadewa a tarihi, shekara 600. To har daular Abbasiyya kenan, bayan halifofin manzon Allah, daular Umayya, daular Abbasiyya. To daular Abbasiyya Tatar, wato a bisa hannun wani sarki Holako, shine ya gama da ita. Holako bai samu dama ba sai da wannan Ibn al-Alqami ar-Rafidi ya zo ya dinga kai masa sirrin musulmai, gashi kaza, gashi kaza. Shi kuma sarki ya amince masa, shi kuma baya son sa. Kuma shi kuma sarkin ya kasa ganewa ba fa zai haɗu ba da Rafidi da musulmi, ba zai haɗu ba. Domin su Rafidawa suna da itikadin cewa gwanda wanda ba musulmi ba akan dukkan musulmin da ba su ba. Wannan ne yasa suke zuwa coci suke yin Kirsimeti. Ma'anarsu shine wata rana in yaƙi ya samu su haɗu da kiristoci su afka musulmai. Wanda shine tarihinsu. Ya kamata Malam Abdulkadir wata a samu wanda zai muhazara ta gaskiya da fito da al'amura ga wannan. To kaga Holako ya zo ya samu har a lokacin shi wai a Khalifa al-Mutasim na Albasi bai gane kuskurensa ba sai da ya zo hannun Hola, ya zo hannunsu, ya gashi ina cikin sarka, sai ga wazirinsa yake cewa da Holako, ba fa matsala ba ce ba a bar wannan mutumin, ya kamata a yi saurin yanka shi. Wai sai a sannan ya gano wala tarkanu ila allazina zalamu. Sai a sannan ya kawo makiyinka tare da kai, ko a ka'ida ma ko bai kamata a ce wai ka riƙi makiyinka masoyinka ba. Shi ne ma'ana wala tarkanu. Saboda haka a nan shine sanadiyar daular Abbasiya a shekara ta 656. Khomeini na Iran, wanda kansa Ayatollah, a cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya sai da ya kawo wannan kissa. Kuma yake cewa babban taimako da Nusayr al-Dusi ya yi, ya ce irin wannan ake so a yi a taƙiyya. Ya ce ya yi taƙiyya, ya kuma taimako, kuma ya ba da daurin da ake so, yadda da shi aka haɗa, shi ne ya taimaka aka kayar da daular Abbasiyya. A cikin hukumatul Islamiyya kuma sai da ya kawo wannan yana alfahari.
Wanda wannan yaƙin ba a tarihi ba a taɓa cin zarafin musulmai an kashe miliyan musulmai ba irin wannan yaƙin. Domin an inda ake ba da labari sai da koguna suka dinga zama jini, saboda an zo kawai kashewa kawai ake yi, kisa kawai, kisa kawai, a tara mutane dubbannai kamar 10,000 duk a yanyanka su. Ba a taɓa yi ba a tarihi. Mutum ya je ya koma tarihin sukul Baghdad. Me ya kawo? Shine shi abin da shi sarkin ya yi, ya riƙi wazirai wanda suke a'da'ullah ga abin da suke masa. Daga cikin matsaloli akwai ɓata addini da kuma samar da gurba a cikin addini. Akwai kuma ƙarfafa gwiwa ga azzalimai. Mutum azzalimi ne amma kuma ana son sa, ana rukuni gare shi. Kuma akwai kuma tozartawa ga salihan bayi. Kuma yin wannan kamar akwai ƙayatar da mutane wajen yin saban Allah. Mutum da yake saban Allah ake girmama shi, mutum da yake kin addinin Allah ake ba shi girma. Ma'ana kenan kaga wannan me zai nuna kan cewa wannan aikin da yake yi shi yasa ake girmama shi. Kaga kenan mutane sai su kwaikwayo su zama su ma irin su. Sannan kuma wani abu da yake faruwa daga cikin wato ukuba ga marawa azzalimi baya shine in ka marawa azzalimi baya, Allah zai sa izo ya zalunce ka. Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Haka ne muke dora shashin azzalimai akan azzalimai saboda abin da suke sun aikata. Kuma daga ciki kuma shine